Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Asiri ya tonu, an gano wasu miyagun mutane waɗanda suke shirin cutar ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, waɗannan labarai idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari wannan labari tun daga farko har ƙarshe domin ka ji halin da ake ciki a yanzu haka. Haka zalika, mai sauraro, ko ya kasance baka ɗaya daga cikin ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan labarai domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu dangane da irin al'amuran da suke faruwa a yanzu haka. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wanda mai sauraro, a yanzu haka idan ya kasance kana ɗaya daga cikin ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, to tabbas na san cewa kana alfahari da wannan ƙasa ta Nijar. Haka zalika ba za ka so duk wani abu wanda zai kawo tsaiko a wannan ƙasa ta Nijar ba. Wanda a yanzu haka mutane da yawa suna bayyana ra'ayinsu akan irin yadda suke gani ya kamata a ringa ɗaukan mataki akan 'yan ta'adda da kuma wasu waɗanda aka kama su suna zagon ƙasa a wannan ƙasa ta Nijar ɗin, da kuma yadda idan aka kama waɗanda ake tunanin cewa za su cutar da wannan ƙasa ta Nijar ɗin, a yi musu ƙwaƙƙwaran hukunci wanda duk wanda ya ji labari ba zai kawo abin da zai kawo cikas cikin ƙasar Nijar ɗin ba. To a halin yanzu, mai sauraro, an asirin wasu miyagun mutane waɗanda suke shirin kawo farmaki cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ya tonu. Wanda a yanzu haka, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba za mu kawo muku cikakkun rahotannin domin ku saurara ku ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu da kuma yadda wannan gagarumin asiri ya tonu a yanzu haka. Domin mutane da yawa suna alfahari da dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar, irin gudunmawar da suke ba wa ƙasar Jamhuriyar Nijar da shi kansa shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wato Abdurrahman Tchiani, bisa irin yadda yake ba da gudunmawa wajen ganin cewa wannan ƙasa ta Nijar ta samu ci gaba. Haka zalika kuma ta kawo wasu al'amura waɗanda mutane da yawa daga cikin ƙasar Nijar ɗin za su yi alfahari da ita ƙasar Nijar ɗin. A yanzu haka, mai sauraro, ga waɗannan cikakkun labarai, ka tsaya ka saurara domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa Nigeria, ina so a yi partagen wannan bidiyo, a yi liking ɗin shi, hakan yana sa duk bidiyo muka zo za ka yi sauran ganin shi. Yan uwa, a gurguje mun gani bidiyo, wani bidiyo na gwamnati tana tada wasu wuraren wanda aka ce yana da gabas ga aéroport, wani quartier ne babba wanda aka ce gwamnati ta buƙaci ta tada mutanen da ke wannan wurin. To alhamdulillah, kowa dai ya sani mu wallahi muna bayan gaskiya, muna bayan gwamnatinmu. Alhamdulillah, a lokacin da gwamnati ta yi tada wasu mutane da ke Ceinture Verte waɗanda sun sani suka saya wuraren da aka yi gina da dare. Ka sai wurin ka da rana, ka ba da kuɗin ka ƙasa, ka komo kana gina da dare, kenan kai ma ka san ba gaskiya kai yi ba. A lokacin da gwamnati tana rushe waɗannan gidaje, mu ni dai ban yi goyon bayan masu waɗannan gidajen ba, na yi goyon bayan gwamnati 100% a wannan lokacin, saboda gaskiya magana, duk gidan da an kai gina da ka san ba gaskiya ba ce. An yi kama waɗannan mutane, ana zuwa ana liƙe mansunan, sai ka yi belin mansunan ka kuma ka zo ka ci gaba da gina, kenan kai ma da kanka san ba gaskiya ba ne. To a wannan gabar da aka zo na wannan karcen da gwamnati ke son ta tada mutane, kamar yadda muka samu labari, wannan karce an nuna cewa yana da mutane da suka kai kusan mutum 26,000 cikin wannan karcen. Sannan wannan karcen mutane sun sai wuraren sana'a ka'idance. Mun sani da cewa gudan garin Yamai.
Mairie centrale ita ɗaya ce adda izinin ta hiddo takarda ta sai da carré. To sai na ga cewa kahin gwamnati ta yi wannan abubuwan, idan gwamnati ko can tsakaninta da gwamnati da gwamnati ne, ya kamata gwamnati ta nemi waɗannan mutanen kahin a kawo a ce a sayar da mutane, waɗannan mutane a tara su daga wuraren su, su ma da kansu ji labarin cewa waɗanda suka saida musu wuraren nan, tunda an ce akwai article wanda ya hana saida wannan wurin. To sai gwamnati ta lalabo waɗannan mutanen da ministère kin da ke ta lokacin nan wanda ke kula da haraka ta gidaje da mairie centrale waɗanda sun kai wannan aiki na wannan lokacin, a lalabo su aji saboda me suka yi wannan aikin. Ko da ba su da abin biya, gwamnati mutanen nan dai su tabbatar da cewa sun yi hanyar da aka sa mutanen ta hukunta su. Sannan su kuma gwamnati ta biya su tunda sun sai wurin su a ka'idance, suna da takardu na wurin su, saura da titre foncier. Kuma an ce bayan katanga ne ta aéroport kenan, duk wanda gwamnati katanga ta aéroport, gwamnati ta ɗebe nata wuri kenan. Wannan wurin da aka saida, waɗanda suka saida, in su sun san ba a daidai ba ne su saida shi, suka saida shi, su ne gwamnati a daidai ta lalaba ta san hanyar da za ta bi da waɗannan mutanen gaban a kai su gaban justice ta Nijar, kowa shi shaida, kowa ya ji abin da sun ka aikata, a bugi gawa mai rai ji tsoro. Sannan a dawo waɗannan wajen waɗannan bayan Allah, su ma a gaya musu cewa gwamnati ta lalabo wannan wurin naku, ko da kun sai shi a ka'ida, za a biya ku kuɗin ku ƙasa da kun sai wannan wuraren ne. Sannan a ba ku lokaci, kafin wannan lokacin kowa ya ƙoƙari ya bar wannan wurin. Wanda wannan lokacin ya sama, duk abin da ya faru gare shi shi na ya saya. Sannan kuma gwamnati ta dawo ta diba a halin da muke cikin yanzu, lokacin damana ne. Bayan lokacin damana ne, sannan kuma mutanen nan da aka ce sun kai mutum 26,000 suna da 'ya'ya suna karatu a cikin wannan quartier. Kuma yanzu lokacin transfert ya wuce na lakwal. Wa'annan ya aka tada su a wannan lokacin, to karatun 'ya'yansu da suke yi a wannan quartier, ina aka sa karatun 'ya'yansu? Ya za su yi da karatun 'ya'yansu masu karatu nan? Ya za a karatun su zai komawa? Duka wannan abubuwan ya kamata a ce gwamnati ta yi tunani da wannan. Sannan kira har yanzu ga gwamnatin Nijar, ya kamata wa'annan, ko da ita gwamnati gwamnati ce, amma mu shawara muke ba su, ba umarni ba. Ya kamata gwamnati a ce sun ɗaga ma wa'annan mutane ƙafa, an ƙara ba su wani ɗan lokaci, a biya su, a ba su ɗan lokaci, ko da zuwa bayan congé ne, an tsaida congé, 'ya'yansu san yadda za su mita su yankin makarantar 'ya'yansu, a ba su lokaci wanda in wannan lokacin ya kawo an biya ka, ka san inda ka yi. Bayan an biya ka, bayan an ba da lokaci da lakin ya kai, to duk wanda gwamnati iske wannan wurin, duk abin da an kai mai shi ya saya, saboda gwamnati uwa ce. Kuma ko gidanka, ko mi ka'ida da ka sai gidanka, idan gwamnati ta buƙato shi ta ce tana so, in har ta biya ka a ƙa'idance, baka da wata magana, wuri duka na gwamnati ne. In gwamnati ta biya ka, tashi ne za ka yi ka bar wannan wurin. Duk wurin da gyaran ƙasa ya zo gare shi, gwamnati ce tana so, in dai an ka biya ka, baka da wata magana, barin wurin ya cin maka. Kenan har yanzu shawarar da muke ba gwamnatin Nijar shine na cewa a sake dibawa a gani wa'annan bayan Allah wace hanya za a bi da su. Ko wani hali wa'annan bayan Allah sun kashe gwamnati, har yanzu kuma responsibility yana a kanunku ne. Kenan kahin su fara dibin sun shiga wata hanya wadda ba ta da kyau, gwamnati ta dibi wannan consequence kin abin da za ku shiga, halin da za ku shiga, a ce gwamnati.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani waɗannan labarai sun kasance a halin yanzu. Domin mutane da yawa suna fitowa su tofa albarkacin bakinsu akan yadda suke gani waɗannan al'amura suke kasancewa a wannan ƙasa ta Jamhuriyar Nijar. Wanda muna fatan Allah ya ci gaba da kawo mana ɗauki, kuma Allah ya ci gaba da tona asirin duk wani maƙiyin wannan ƙasa ta Nijar. Sakamakon yadda a yanzu haka mutane da yawa a burinsu a koda yaushe shine su ga cewa sun kawo farmaki a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Sai dai kuma Allah yana kare wannan ƙasa ta Nijar sakamakon yadda mutane da yawa suka tsaya suka yadda Allah ne zai musu, kuma suka yadda cewa Allah zai kawo ɗauki a kowane yanayi da suke ciki a yanzu haka. A yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar yana murna da irin ƙoƙarin da dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar suke yi. Haka zalika kuma da irin ƙoƙarin da mutanen ƙasa suke yi wajen addu'o'i da kuma ba da gudunmawa ga shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, da kuma mara masa baya akan irin abubuwan da yake yi a koda yaushe. A yanzu haka mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka akan irin yadda ka saurari waɗannan al'amura da suka faru a halin yanzu a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin. Domin mutane da yawa a yanzu haka burinsu a koda yaushe shine su ga cewa Sun kawo farmaki a cikin wannan ƙasa, haka zalika kuma sun kawo tarzoma a cikin wannan ƙasa, sai dai kuma Allah yana kare wannan ƙasa ta Nijar gaba ɗaya. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari labaran? Haka zalika, wace shawara za ka ba wa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, a kan irin al'amuran da zai kawo na ci gaba a wannan ƙasa ta Nijar, domin kada wasu 'yan ta'adda su ƙara kawo farmaki a kodayaushe cikin wannan ƙasa ta Nijar? Domin mutane da yawa a yanzu haka fargabar da suke a kodayaushe shine harin 'yan ta'adda. Amma da zarar ka san cewa, mai sauraro, an ƙulla dakarun tsaro, to tabbas za ka cewa dukkan abubuwan da suke faruwa a yanzu haka sun zo da sauƙi. Muna fata Allah ya ci gaba da kawo mana ɗauki a al'amuranmu gaba ɗaya, amin summa amin. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.